Al'umma babban birnin Yamai da kewaye, albishirinku, albishirinku, ku ce mana goro, domin kuwa ina kuke ku da kuka jima kuna neman bankin da zai hudda ku cikin halin kakanikai, bankin da zai tallafa muku domin ci gaban rayuwarku ta yau da kullum? Ina kuke matasa, ku da ke son yin aikin taksi ko faba-faba ko sayan moto, ko kuma ma'aikata da ke so a gina musu gida, shiga kawai za su yi, to hakar ku ta cimma ruwa. Saboda ku sabon bankin nan mai suna da Al'amana Financial Islamic, banki ne wanda ke tafiyar da ayyukan shi cikin tsari na musulunci ba tare da karɓar riba ba. Sannan kuma kuɗaɗen ku za ku ci su ne ta hanyar halal ba tare da kun fuskanci matsala ko ɗaya ba. Sannan kuma banki ne wanda idan kuka ba mu yarda, kuka ba mu amana, za mu ajiye muku kuɗin ku ba tare da sun yi ƙura ko kuma kun zo tambayar kuɗi mu ce muku ku je ku dawo. Banki ne a ko da yaushe komai yawan kuɗin ku kuka kawo su a wajenmu, za ku same su kuma a daidai lokacin da kuke so. Sannan kuma banki ne da a hali yanzu nan babban birnin Yamai cibiyar mu ta ce. Ya ake yi a buɗe kwant a wannan banki na Al'amana Financial? Da farko dai za ka zo da carte d'identité, cewa da takarda ta zama ɗan ƙasa, wadda za ka biyo da ita tare da foto ɗa biyu, ko kuma idan ma baka da foton za ka iya zuwa a wajenmu, za mu ɗauka foto ɗinka tare da ka biya $100 na kuɗin foto. Sai kuma jika 10 idan compte courant ne, jika 10 ma jika 7 za a sa maka su ne a cikin compte ɗinka, ma'ana ka yi versement tun farkon buɗe compte ɗinka. Sannan jika 3 za a baka ita wannan carnet wadda ke bayyana cewa kana da compte a wurinmu, kuma duk lokacin da kake da buƙatar kuɗi za ka zo ka ɗauka tare da wannan kati. Idan kuma za ka yi versement kuɗi, cewa za ka yi ajiyar kuɗi, za ka zo da wannan kati domin ka yi versement kuɗinka. Banki na Al'amana Financial banki ne wanda ke da mutane haziƙai, masu basira, masu tunani, waɗanda suka san ya kamata, waɗanda suka karanci addini na musulunci akan kuma yadda ake tahiyar da tsari na karɓar kuɗi bashi amsawa. Ba mu bada kuɗi da kuɗi, amma akwai hanyoyin da muke yi domin mu baku kuɗi ga wanda ke son kuɗi. Idan kana son kaya, misali wannan wayar salula tana jika 100, za mu so maka ita jika 100, mu saida maka ita a jika 110. Sannan kuma ba gaba ɗaya za ka biyan mu wa'annan jika 110 ba, za mu iya raba maka su kamar wata 5, jika 22, jika 22 sai ka biya su. Wannan shine alal misali. Ina ne bankin mu take? Babbar cibiyar mu na nan babban birnin Yamai, a nan kan guduro nan na Sapeur Pompier Dar Salam mai zuwa Bedir. Muna nan kallacin Bedir. Don neman wani ƙarin bayani, kada ku ji wai ku yo gudun fanfalake a wajenmu. Ku zo a wajenmu, ku ga tarbo, ku ga farin ciki, ku ga raha, sannan kuma mu ba ku kulawa, ku ba mu yarda, mu kuma ba ku amana. Sai kun zo.